Wannan wani ne yake tambaya, yake cewa wai an ce idan mutum ya yi salati ba wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya koyar ba, to wai Allah ba zai karɓa ba. Yana da yara sun kai munzalin aure, amma kuma ya hana su su yi aure. To wai shi kuma wannan ne hukuncin sa? Ba ƴaƴansa ba ne, yara ne a wurinsa.
Assalamu alaikum. Wato ni ina son ɗan ja hankalin mutane. Karatu abin da yake buƙata nutsuwa. Kada malami ya zama kawai in ya tashi abu da ka yake yi kawai. Akwai abin da a musulunci ake kiransa bid'a, akwai abin da musulunci ake kiransa as-sunnatul hasana. Dukkaninsu Annabi alaihi salam bai yi ba, amma ya ce man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah. Sannan ya zo yayi maganar bid'a, kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fin nari. To malami in bai da gaske ba, ba zai iya bambance bid'a da as-sunnatul hasana ba. Mafi yawan masu sauran magana nan ba fasa bambancewa. Ina son mu fahimci wannan, domin karatun da na fahimci ake mafi yawa a wannan zamanin na ruɗani ne. Sannan maganar abu a ce wai duk abin da Annabi alaihi salatu wasalamu bai yi ba Allah ba zai karɓe shi ba, wannan maganar bai kamata a ce kawai ana sakinta haka ba. Bilal, kowa ya san Annabi alaihi salam ya ce, Bilal, me kake na ji takun takalminka a gabana a aljanna? Ai an san wannan. Me Bilal ya ce? Sai ce duk alolar da ne bana bari ta karye sai na yi sallah raka'a biyu ba Annabi ne ya koya masa ba. Amma ga alherin da ya samu a gurin Ubangiji, ya wani zai zo ya toshe mutane hanya? Sannan sallah da Annabi yi alaihi salam, wani ɗago Allahumma rabbana wa lakal hamdu, sai ce hamdan kasiran ɗayyiban mubarakan fihi. Da ka idar da sallah, sai Annabi sai ce waye ƙara wata kalma? Na ga mala'iku suna ta rigirgin rubuta ta, ya ce da shi kai ya koma. Ya mutane za su zo haka kurin mutum ya zama ga zama zankafir kawai fiƙe fi kaya tsini. Sannan salati na Annabi alaihi salamu da izo aka tambaye shi menene salati, mun san sallama, sun yi dan Sa'ad dan Abi Waqqas ne, dan Sa'ad ibn Ubadata ne masa wannan tambayar alaihi salatu wasallam. Sai ya shiru. A ƙarshe sahabbai suka ce da mun sani da bai masa tambaya nan ba, wata kila ransa bai so ba. To shine sai ɗauko salati Ibrahimi sai ya koya musu. Wannan salati Ibrahimi da ya koya musu akwai abun zuwa lura a ciki. Na farko an tambaya na wasu yi mana bayani a kanka, sai ana da a wata jaddi Ibrahim. Ya saka wannan sigar salati domin ya saka wa Annabi Ibrahim alaihi salamu da alheri, domin ya roƙi Allah cewa wa asbihim rasulan min anfusihim, Allah ya karɓa ya aiko shi. Shi kuma Allah ya ce da cewa rafa'ana laka zikraka, an daga alƙadarinsa, an daga sunansa, ko ina sai an ambace shi. Shi ko Annabi Ibrahim alaihi addu'a yake na cewa ja'alli lisana sidqin fil akhirin. To da ya tashi sai ya kamo Annabi Ibrahim sai ya ɗora shi a wannan, sai ce kamar sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Saboda ko shi kai masa salati zama Annabi Ibrahim an saka shi a ciki, kaga ya masa alfarma. Sannan na biyu kuma tawaru'u, saboda abin da Allah ya yi masa ya fi na Ibrahim alaihi ma sai ce ai masa kamar na Annabi Ibrahim alaihi. Shine darasin da yake cikin wannan salati. To wannan kalma ta salati, tun da ya magana akan salati a gare shi kuma faɗa halaye, sai malamai suka ce ana iya kiyasi da irin wannan sigar da Annabi alaihi salam ya shi kai ma ka yi, sai dai wanda Annabi alaihi salam ya fi na kowa, duk sigar da kai bata kai wata Annabi alaihi salam yi ba, wannan haka yake. Sannan daidai safa'inka idan kana so kana iya ƙara wa 'yan sabuwa. Shi Muhammadu Bello ya littafi a kan yake cewa yanda Annabi alaihi ya magana akan tasbihi ya koya wa mai ɗakin sa kice su ya ce subhanallahi wa bihamdihi adada kalkihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi, ya ce ana yin salati Annabi alaihi ayi masa wannan zubin duk Allah zai karɓa. Sannan wato magana da zan faɗa ta ƙarshe akan wannan shine ba na jin ko wani mutum a yanzu da yake ƙin bid'a yake son koyi da Annabi alaihi salamu da nake jin yafi Ali ibn Abi Talib Karamallahu wajahu, annabi sai ce ana madinatul ilmi wa Aliyu me babu hako. To annabi sai na Ali, ka duba a hadisin wannan, za ka ga salatin sa nasa ne na kansa sai kirkiro. Yana da salati wanda yake, ina jin salatin ma ya zo a cikin madala'ila, akwai salatin wanda ya duba ilimin hadisi a binciken hadisi, littattafai da aka magana kan salatin annabi sallallahu, akwai na sai na Ali wanda shi zauna ya kirkiri kayansa. Idan da ba a yi ba zai ba. Sai haka wani ita ce kyakkyawar hujja da zan bayar na cewa ana iya yi in ya dace da sigogin da bai saba shari'a ba. Shi na Ali yayi ya fito da shi wanda yake wa annabi alaihi salatu al-mu'lin al-haqq bil haqqi inna yana cewa addami giliji shatil abaili, wannan shi na da kirkiro na salati. Saboda haka ana iya yi in bai saba shari'a ba. Akwai salati ya fi siga 12,000 a duniya. To saboda haka shine ne abin da zan iya cewa akan wannan. Amma mafi yawan mutane sukan so su mai da musulunci zama ruwan kududdufi kawai, wanda baya motsi baya komai. Akwai abubuwan da ba dama a yi musu haka, amma akwai wanda ƙofa ta buɗe ana iya zamanin annabi ya bari sabansa duk sun yi, ana iya yin sa in ya zo da irin wannan. Da sai wanne kace kuma? Ba mutum yana da yara suka isa aure ke aurar da su, ya yi musu sanadin da za su zame su fada cikin laifi kenan. Sai da ka sai duba Allah ya aure da su, amma nauyi yake gani za su ɗora masa, ba za su ɗora masa nauyi ba. Tunda Ubangiji ya ce wa ankihul ayama minkum wasalihin min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara'a yughnihim Allahu min fadli. In talakawa ne Allah zai wadata su daga falalarsa, wallahu wasi'un alimu. Allah mai yalwar baiwa ne, kofarsa ta fita cali yawa, sannan masani ne ta inda zai arzuta ka ba zaton ka ba tsammanin ka. Saboda haka in ya bar suka yi aure saboda Allah, ya karfafe su saboda Allah, dan kare mutuncinsu, dan kare imaninsu, Allah zai taimake su akan wannan. Saboda haka bai kamata musulmi a ce za a yi aure sunna ta annabi alaihi wasallam dinga kare ta ba, a lokacin da kuma baya kare matasa akan su zurma su je su zina. Bai kamata mutane su dinga haka ba. Wannan aiki na alheri shi yake ciccida mutane. Ana kula da sari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ardu idal muttaqina. Akan kula da wa fi zalika falyatanafasul mutanafisuna. To irin sa ake kula. Duk wanda zai wani abu da zai ba Allah ƙarfafa masa gwiwa ake, amma ba a dakushe shi. Wannan shine abin da zan ce akan haka. Allah ya mana muwafaka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da